Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ɗanku shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai ba da kunya ba, bai kuma yi ƙasa a gwiwa ba. Bisa ga tunani da al'ada da ɗabi'o'i irin nashi da hangen nesa da tunani, ya cewa ya kamata a yi ƙoƙarin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, kuma a ƙara tsare ƙasa, sannan a ƙara karrama ƙasa, sannan a nemo ma ƙasa abin kuɗin shiga da abin da wato matasanta za su iya yi. Yin wannan shine zaman lafiya da kwanciyar hankali da ɗaukaka da wadata. A irin wannan tunani ne na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ga cewa ya kamata wannan filin jirgin sama wanda ya wanzu kanin yawan yawan filayen jirgin sama. By the way, for your benefit in English, that this airport predates all of the airports that you know in some parts of the country except for Kano. Kano is the very first place where airplane landed, and then after Katsina. And our emir had been going to overseas long before some became emirs and chiefs. But that's said by the way, because you wonder where you are. This is the home of it. This is the cradle and the source of education and knowledge and power. Now, saboda haka ya kamata faɗaɗa. A gurguje a yi abubuwa da dama, musamman guda huɗu. Na farko, ya ce a yi babbar katafariyar airport, wato gini na jirgin sama, zauren da ake amsar baƙi ana musu maraba in sun zo, da kuma waɗanda ake sallama su a musu sallama. Shi kuma wannan zaure babba ne sosai ainihin ainihin irin wanda kake gani in ka je Dubai. Yana da ƙasa, yana da sama. Ba na tsammanin in ka cire Port Harcourt da Lagos da Kano da Abuja, ba na tsammanin akwai airport da ke sama da ƙasa. Akwai su wasu ɗaya ko biyu, to amma irin wannan na daban ne, wanda fasinja mai zuwa ya bi ta ƙasa, mai tafiya ya tafi sama. Da dukkan na'urar da kuka sani na zamani za a sa a wannan wuri. Wannan kuma ya wanzu ne saboda ya riga ya sansanin sojojin jiragen sama a nan Katsina don ƙarin tsaron al'umma. Saboda haka ya ce maimakon riƙa cakuɗa, su suna aikin ko ta kwana, suna kuma aikin maza-maza. To ba zai yiwu ba su suna sojoji suna harba bindiga, mu kuma muna 'yan kasuwa da masu zuwa barka da masu zuwa suna da masu zuwa ɗaurin aure da ganin gida da makamantansu, muna cakuɗa, kada aikin ya zo ya tsami nasu su soja. Sai ce a raba. Saboda haka za mu bar ma sojojin jiragen sama da ake ce Air Force, za mu bar masu wannan wuri inda muke yanzu. Mu kuma za mu koma can. A ginin babba ne mai ƙayatarwa, sai an gama. Akwai taswirar ginin a nan baya aka gaya mini. Sannan bayan wannan za mu yi wuri na dakon kaya, kayan wato da masu riɓewa da kuma waɗanda suke ba su riɓewa, da amfanin gona da ma kowane irin kaya da ƙarafuna da magani da makamantansu, wanda cikin gaggawa za a sa su jiragen sama a kai su a wuraren da ake buƙatar kaiwa ɗin. Misali, na tuna an taɓa tambaya ta don me sanya in ina cewa a jinginar da filayen jiragen sama ba a jinginar da Katsina ba. Na ce to ai ana iya jinginar da Katsina. Wato dai shi filin jirgin sai yadda ka yi amfani da shi. A nan Katsina akwai dam dam sun fi 37 a wani lokaci 2006 da na ƙirga. Yanzu na san sun kai 50. Duk waɗannan dama-daman da gwaigwaye da surma da duci da mashi da gasan sarke da makamantansu da zobe. Idan da mutane suka fara yin ko kuma za su iya yin noman tumatiri, tattasai da albasa makamantansu, to ana iya sa su a jirgin sama cikin awa 5 a kai su Tarayyar Turai ko kuma a kai su wato ko ƙasar Saudiya misali. Kuma a nan za ka samu kuɗin shiga na dala wanda ake nema ɗin nan, kowa ke nema. Kuma za ka iya masa su daga nan kai su Lagos cikin 'yan mintuna kaɗan ka je, maimakon a kwana 2 a hanya za a je Lagos a kai tumatiri. Rabi diyar ƙari a kan hanya. 'Yan kwanta-kwanta su kwanta da makamantansu. Saboda haka sai a kai su a jirgin sama kuma nan da nan a je a samu biyan buƙata a sai da duka. Ba asarar rabi ba, rabi su dawo. So wannan wuri yana da muhimmanci sosai.
A ƙasar nan guda bakwai muka ce za mu yi, kuma bakwai ɗin Katsina na cikin bakwai ɗin. Muna ƙara godiya ga Muhammadu Buhari. To bayan wannan kuma akwai wata cibiya ta gyare-gyaren manyan motoci, musamman motocin kwana-kwana. Motocin kwana-kwana nan ba fa irin na cikin gari ba ne wanda aka saba, masu zuwa kashe gobarar kasuwa, a'a, ba irin su ba ne. Wannan gobara abu Allah sauke ka ana kawo ta ta jiragen sama. Su amfanin su in ba su ba ma a buɗe filin jirgi, sai akwai su suna aiki sannan za a buɗe, kuma iri-iri ne. To irin manya-manya wanda suka fi amfani su ake da ƙudurin cewa wannan wurin za a kwance su, a yi gyaran su, a yi musu garan bawul, a maida su su yi aiki. To banda su ma har mutum mai tirela ko mai katafila da yake so a gyara mai ko tarakata, duk zai iya kawo wani wurin a gyara ta koma sabuwa. A da sai an ɗebe su an kai su ƙasashen waje cikin ruwa an gyara an dawo da su, amma yau za a riƙe su a Katsina. Kuma babban muhimmin abin shine za a ɗebi ma'aikata aƙalla 1,500. In ka cire ma'aikatar ƙarhe, steel mill, wani lokacin wasu suna jami'a, wasu ma na makarantar sakandare, ta hai kowa ɗaukar ma'aikata a nan Katsina. Duk wanda ne ɗan babur su sai da kana zuwa lokacin duk 'yan steel mill ne masu zuwa gidan PRP suna cin, suna karya kumallo. Dukkanin su ma ba mai zuwa. To ai PRP lokacin sun da ake ci abinci, kana sai ku ne kai in ba ka hau wannan ka samu aboki na aiki a steel mill bai kai na zuwa wannan wake da shinkafa ne da yaji da mai da magi da makamantansu, amma tana nan salad a nan a wajen kwanci. To wannan wuri zai ɗauki mutane kamar 1,500, kuma za a ci gaba da wato bunƙasa shi. A shi ma wannan babban cibiya ce kuma na alfahari da babu ma dai irin ta asali a Afirka ta Yamma, babu, none of its kind. Sannan bayan wannan akwai daɓe sosai wanda zai ɗaukar jiragen sama manya kamar su samfarin 747 a wurin wanda za a yi a nan, shi ma za a yi. Har ma da shinge da za a yi, wato fence da makamantan waɗannan abubuwa. To waɗannan abubuwa wani zai tsammanin a me yasa sai yanzu? To shi aikin gwamnati ba haka yake ba, ba lokacin da ake tashi mu a jai ba, sai an yi tsari da kyau don ya ɗore kuma a samu a gama lahiya. Ina tabbacin cewa fiye da kashi 70 daga cikin 100 na kuɗin da za a yi wannan abubuwa suna ƙasa. 'Yan kwangilan kuma ƙwararru ne, manya ne, masu iya yin abin ne, sai da aka yi zaɓe, zaɓen nagari, sannan aka ba su wannan ayyuka. Saboda haka wannan ayyuka wanda za a fara ne a yi su a gama su amfani al'ummar jihar Katsina. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske da murnar irin tabbatar da aka yi mani, kuma ina tabbatar muku duk wanda ya zo nan gurin, wallahi in Allah ya ara mana lokaci ya kawo tarihi. Zai ce wallahi ina nan ministan ne ya zo ɗan gilashi ya wannan magana. Saboda haka ina muku godiya ƙwarai da gaske. Ina so a aika mani babban godiya ta wurin mai girma gwamna da mai martaba sarki da sauran iyayen ƙasa baki ɗaya da al'ummar mu baki ɗaya. Mai girma kwamishina da permanent secretary, muna muku godiya ainun ainun, muna jinjina muku, kuna ta zariya, ku je Abuja ku dawo, ku je Abuja ku dawo, ku rubuta wasiƙa, ku gyara wannan, ku ida wancan cikin ɗan lokaci kaɗan. Allah ya saka muku da alheri. Kuna cikin tarihin wannan abu. Ban taɓa samun inda aka yi maraba da abu a gwamnatance, a yi maraba da shi a irin wannan. Gwamna bai zauna ba, kowa bai zauna ba. Allah ya saka muku da alheri. I am very, very grateful to the people of Katsina State, especially His Excellency the Governor, the Emir,